Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki a Najeriya ya sake sanar da lalacewar wutar a ƙasar. Helkwatar tsaro a Najeriya ta fara aikin tantance wani bidiyo da aka hango wasu sojoji tare da 'yan bindiga. Kotu ta kammala shirinta don yanke hukunci a kan zaɓen gwamna a Kano a gobe Laraba. Ƙungiyar malamai a Kaduna sun yi barazanar tafiya yajin aiki nan ba da jimawa ba. An koma karatu a wuraren wucin gadi a ƙasar Morocco bayan da mummunar girgizar ƙasa ta afku a faɗin ƙasar. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin labaran gidan talabijin na Matashiya. A yau dai muna Talata, 4 ga watan Rabiul Awwal, shekarar 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 19 ga watan Satumban shekarar 2023. Sunana Mubarak Hamza Adam, ga labaran bi da bi. Babban kamfanin rarraba hasken wutar lantarki ta Najeriya TCN ta bayyana ɗaukewar hasken lantarki a faɗin Najeriya karo na biyu cikin mako guda. Hukumar samar da wutar ta bayyana cewa kimanin megawatt 3,594.60 ne ya sake sauka a yau Talata. Ko da a satin da ya gabata ma an tsinci kai a cikin duhu a faɗin ƙasar, wanda ya haifar da duhu da tsayawar al'amura na tsawon awanni 12. Hukumar rarraba wutar lantarki ta ƙasa TCN ta bayyana makasudin faruwar hakan kan matsalar da babbar tashar wutar lantarki ta Osogbo da ke jihar Osun ta samu. Ko da a ranar Alhamis da ta gabata kafin afkuwar wannan al'amari a yau, Minista Adebayo Adelabu ya bayyana cewa lamarin ya faru ne sakamakon matsalar da babbar ma'adanar wutar ta Kainji ta haifar. Sannan ministan ya bayyana shawo kan al'amuran nan ba da jimawa ba. A nan kuma hedkwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa ta ƙaddamar da bincike kan wani bidiyo da ya yaɗu a shafukan sada zumunta da ke nuna wasu da ake zargin sojoji ne suna magana da wasu mutane a kan babura ɗauke da makamai, waɗanda ake tunanin 'yan fashin daji ne. Ana zargin cewa an ɗauki bidiyon ne a jihar Katsina, inda a cikin bidiyon aka ji wani da ba a san kowane ne ba yana bayyana furta wasu kalamai da ke cike da rashin gaskiya. Wata sanarwa da mai magana da yawun hedkwatar tsaron ta Najeriya Brigadier Janar Tukur Gusau ya fitar ta ce makasudin gudanar da binciken shine a tabbatar da sahihancin bidiyon da kuma gano sojojin. Sanarwar ta kara da cewar cibiyar na sanar da cewa wasu 'yan bindiga sun yanke shawarar tuba kuma suna maraba da su. Jihar Katsina dai na cikin jihohi da matsalar 'yan fashin daji ta yi wa katutu. A nan kuma kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano ta shirya tsaf domin yanke hukunci kan ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar na ƙalubalantar nasarar da jam'iyyar NNPP ta samu. Cikin wata sanarwa da babban rijistara na kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ya fitar a yammacin jiya Litinin, ta bayyana cewa za a yanke hukuncin ne a gobe Laraba 20 ga watan Satumba na wannan shekara, ƙarƙashin jagorancin Justice Oloyemi Akintan. Tun a watan Maris na wannan shekara ne dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'a 1,019,602, inda ya kada abokin karawarsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya samu ƙuri'a 890,705. Gabanin yanke hukuncin zaɓen da jam'iyya mai mulki da mabiya ɗariƙar Kwankwasiyya da kuma magoya bayan jam'iyyar adawa ta APC sun gabatar da salloli da addu'o'i a wurare daban-daban da nufin samun nasara. Ɗaya daga cikin alƙalan da za su jagoranci yanke shari'ar a gobe, mai shari'a Osade Bayo, ya tabbatar da yin adalci a tsakanin jam'iyyun biyu kamar yadda hurumin doka ya tanadar. Masu kallo, kar ku sha'afa, kuna kallon waɗannan labarai ne daga nan gidan talabijin na Matashiya. Bari mu karɓi waɗannan saƙo, idan mun dawo labaran za su ɗora. Barkanmu da dawowa. Ƙungiyar malamai da ma'aikatan kwalejin fasaha mallakin jihar Kaduna ta Nuhu Bamalli ta bayar da tsawon mako guda a matsayin wa'adi na ƙarshe ga gwamnatin jihar ta Kaduna Da ta shawo kan matsalar tsaro da kuma taɓarɓarewar tsarin koyo da koyarwa a kwalejin. Wani tsari na haɗakar ganawa da manema labarai da ƙungiyoyin biyu suka gudanar a Zaria ranar Lahadi, shugaban ƙungiyar malamai ta kwalejin Usman Shehu Suleiman ya ce ma'aikatan za su tsunduma yajin aiki idan har gwamnati ta gaza biya musu bukatunsu. Usman ya ce a ranar 11 ga watan Yuni na shekarar 2021 an yi garkuwa da malaman makarantar, iyalansu da kuma wasu ɗalibai. Hakan ya sanya gwamnati ta maye gurbin jami'an tsaron makarantar da sojoji da kuma wasu daga cikin ƙungiyar bayar da tsaro ta jihar Kaduna. Ya kuma bayyana cewa sojoji da jami'an tsaron da suke aiki a kwalejin suna tunanin barin aikin sakamakon rashin biyan su haƙoƙinsu. Ya kuma ce janyewar jami'an tsaron zai sanya kowa cikin haɗarin sacewa da sauran ayyukan laifi. Ya kuma ce kuɗaɗen da ake baiwa kwalejin duk wata ba a basu ba tun watan Fabrairu. Hakan ya jawo makarantar ta ɗage gudanar da jarrabawa da kuma sakin sakamakon jarrabawar da kuma samar da katin shaida ga ɗaliban makarantar. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar ma'aikatan kwalejin da ba masu koyarwa ba, Mahmud Aliyu Kwarbai, ya bayyana cewa 'yan ƙungiyarsu suna rayuwa cikin tsananin tsoron rashin tsaro. Jami'in hulɗa da jama'a na kwalejin, Abdullahi Shehu, ya shaida wa 'yan jaridu cewa hukumomin makarantar suna iya bakin ƙoƙarin su don ganin biyan buƙatun ƙungiyoyin. Mai magana da yawun ƙungiyar dattijan arewacin ƙasa Najeriya, Hakim Baba Ahmad, ya amince da naɗin da aka yi masa na mashawarci na musamman ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima kan harkokin siyasa. Hakim, wato Hakim, wanda ɗan uwa ne ga tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party, Datti Baba Ahmad, ya bayyana amincewar tasa ne a wani saƙo da ya fitar jiya a babban birnin tarayyar Abuja. Ya ce lokaci yayi da ya kamata ya bayyana amincewar tasa a fili kan wannan mukami da aka bashi na mashawarci ga mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin siyasa. Kazalika ya bayyana cewa wannan shine lokacin da ya fi dacewa na yin zama na musamman da nufin ba da shawarwari domin saita Najeriya kan gwadaban da ya dace. Sannan ya miƙa godiyarsa bisa zaɓinsa kan wannan matsayi, inda ya roƙi al'umma su yi masa addu'a domin samun nasara. Gwamnatin jihar Kebbi ta yi rabon kayan abinci da sauran kayan rage raɗaɗi ga al'ummar da 'yan fashin daji suka ɗaiɗaita a ƙauyuka bakwai a jihar Sokoto da Kebbi. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa ƙauyuka biyu da aka kai wa harin suna cikin jihar Kebbi, yayin da ƙauyuka biyar suke a cikin jihar Sokoto. Cikin ƙauyuka guda biyu da aka yi rabon a jihar Kebbi duk suna cikin garin Jarkuka da ke ƙaramar hukumar Arewa a jihar Kebbi. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar, Alhaji Yakubu Ahmad BK, ya ce garuruwan da abin ya shafa suna iyaka ne, sun yi iyaka ne da jihohi guda biyu. Ya ƙara da cewa sun je ƙauyen ne domin tabbatar da an yi rabon kayan ga waɗanda suka dace. A nasa jawabin, kwamishinan ma'aikatar jin ƙai da samar da ayyuka na jihar Kebbi, Alhaji Muhammad Hamid Jarkuka, ya bayyana farin cikinsa ga wannan kaɓakin arziki da aka yi wa waɗannan bayin Allah. A cikin jawabinsu na godiya, shugaban ƙaramar hukumar Arewa, Alhaji Sani Aliyu Kulita, da mai riƙe da sarautar gargajiya na yankin, Alhaji Yakubu Mai Yaƙi Tsamiya, sun gode wa gwamnan jihar ta Kebbi bisa wannan abin alkhairi. Shugaban ma'aikata na jihar Legas, Hakim Muri Okunola, ya aike da takardar sauka daga mukaminsa domin tunkarar sabon mukamin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa shi na sakatare na musamman ga shugaban ƙasar. A wata takarda ta ajiye aikin da ya sanya wa hannu, shugaban ma'aikatan na jihar Legas ya bayyana cewa ajiyewar za ta fara aiki ne daga ranar 29 ga watan Satumban da muke ciki. Hakim ya tabbatar da cewa ya sanar da gwamnatin, wato ya sanar da gwamnan jihar ta Lagos Babajide Sanwo-Olu kan wannan ajiye aiki na ƙashin kai bayan shafe shekaru 5 yana riƙe da ofishin na shugaban ma'aikata. Ya gode gwamnan jihar da hukumomi da ma'aikatu da 'yan majalisar zartarwa da sakatarorin dindindin da ɗaukacin ma'aikatan jihar Lagos kan irin haɗin kai da goyon baya da suka bashi. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai fadar shugaban ƙasa ta bayyana naɗin sakataren, inda ta buƙace shi da ya yi amfani da ƙwarewarsa don yin aiki da zai tabbatar da nasara. Daga ƙetare kuwa, bayan da mummunar girgizar ƙasa ta afku a ƙasar Morocco, ɗalibai da dama sun koma makarantunsu a garuruwa da ƙauyuka da ke faɗin ƙasar.
Wasu daga cikin garuruwan kamar Amizamiz da Asmi da Toradant duk sun ci gaba da gabatar da darussa ga ɗalibai a cikin wasu tantuna na wucin gadi kimanin 150 waɗanda hukumomi suka tanadar don koyarwa, kamar yadda shafin intanet na Lakomi ya bayyana. Kamfanin dillacin labaran ƙasar ta Morocco ya fitar da rahoto na kyakkyawan fata da jajircewa tsakanin malamai da ɗalibansu. Haka zalika, ana ci gaba da yin jigilar ɗalibai su kimanin 6,000 daga yankunan da lamarin ya shafa zuwa makarantu a birnin Marrakesh, kamar yadda gidan talabijin na 2M ya rawaito. Mummunar girgizar ƙasar dai ta afku ne a ƙasar Morocco, inda ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran a madadin wanda ya tatace. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran a madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanta, Mubarak Hamza Adam, nake cewa mu huta lafiya.